Marubuta.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da yake kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Muhammad, a yanda muke cikin karatun littafinmu na Kundin Ƙaddarata. Yau za mu tashi a kashi na uku. Hello? Aka faɗa daga can ɓangaren. Ko bata ga sunan mai kiran ba, ta san Yaya Yohanas ce. Tana jiyo muryar ta tar kasancewar tana jikinsa. Assalamu alaikum, Muktar ya faɗa. Sai yanzu ka ga damar ɗaga kiran nawa hamshaƙi, ta faɗa cikin faɗa. A'a, ba haka ba ne. Ta katse shi da sauri ta hanyar faɗin, ba wannan nake so na ji daga gare ka ba. Mun yi maganar nan yarinyar nan Fa'iza, na ji shiru baka ce komai ba. Ransa ya sake ɓaci fiye da ɗazu, har yanayin fuskarsa ya sake munana fiye da ɗazun. Yaya, ki yi haƙuri. Ina ga gaskiya gara kawai a bar maganan nan. Kada in zama silar ɓata zumuncin ku ke da ƙawarki. Domin a gaskiya ba ni da sha'awar ƙara aure a yanzu haka. Matata babu abin da na nema daga gare ta na rasa. Iye, ni Muntari kake gaya wa haka? Kai kuwa ka rasa komai daga matarka. Shekarar ku nawa tare, ko ɗan yatsa ta taɓa haifa maka? Hala ma haka Sumayyan ta ce ka faɗa min kenan. Babu ruwanta yaya. Asali ma bata san da zancen ba banda yanzu. Ni ne kawai bani da ra'ayi. Muntari, ka bi ni a hankali. Idan na yi maka baki fa sai ya kama ka. Wallahi kai ka sani, aure kuma babu fashi. Wallahi azim mu zuba da ni da kai da ita kanta ƙaramar alhakin Sumayyar mu ga wanda zai kai ƙasa. Banza sha-sha-sha kawai sulubiyu. Yarinyar da a haihuwar tumaki ka haife ta, za ka tsaya tana juya ka kana tsoronta? Ƙit ta kashe wayar daga faɗin hakan. Tuni Sumayyan ta yi nisa a duniyar kuka. So ta yi ma ya sake ta ta zauna ƙasa ko ta kwanta ko za ta fi jin daɗin yin kukanta son ranta, amma ya ƙi sakin nata. Cikin jarumta ta haɗiye kukan nata ta dube shi. Ya Muktar, wallahi ka ji ni ma na rantse ƙarin aure gare ka babu fashi. Matuƙar kana ƙaunata da gaskiya kamar yadda ka faɗa. Wannan kawai ya ishe ka ishara ka gane kashin kaji kake shirin sake yaɓa min bayan wanda na goga a baya. Saboda haka ya zama dole ka yi wa yaya biyayya tunda mazaunin mahaifiya take a gare ka. Tana gama faɗar haka ta miƙe daga jikinsa ta shige ɗakin kan gadonta. Cikin kwanakin gaba ɗaya ta daina yi da shi, ta tsame hannu daga sabgarsa. Ba wai don haka ta so ba, ta yi amanna auren da zai yi ne kaɗai zai sama mata salama cikin rayuwar aurenta. Ta tabbata ba za su bar ta ba, ko ba daɗe ko ba jima, tunda ba ta haihu ba. Kwanaki uku kenan zaman daɗi babu, sai dai ta tara yaranta su yi ta sabgarsu amma ba ruwanta da shi. Ranar cikon ta huɗun bayan ya dawo daga kasuwa, ya tadda kayan abincinsa ta jera kamar yadda ta saba. Ta yi shigewarta uwar ɗakanta, babu ita ba alamarta. Toilet ya shiga, ya yi wanka, duka tana jinsa bata ko motsa ba balle ta fito. Ya gama ya kintsa cikin jallabiya, bai ko kalli abincin ba ya shiga uwar ɗakan tata. Nan ya cin mata saman gado zaune, jingine da fuskar gadon, hannunta ɗauke da ƙaramin littafin Alma'asurat. Ba taka haye ba ce, 'yar gado ce, domin gidansu gidan malamai ne, akwai ilimin addini tsantsa, wanda hakan ya sanya yara matan gidan ba sa karatun boko sam-sam. Bata dube shi ba har ya hauro gadon ya sanya hannu ya karɓe littafin ya ajiye gefe guda. Ganin tana shirin yi masa bore ya sanya shi saka ƙarfinsa ya riƙe ta gam. Cikin salo ya soma rarrashinta da neman sulhu daga gare ta. Cike da tuburewa ta dube shi. Karɓar auren nan ne kaɗai zai samo maka kaina ya Muktar. Idan ba haka ba za ka iya tafiyarka mu ci gaba da zama a haka. Ya fiye min akan danginka su dinga ganin na mallake ka. Kullum ban da kwanciyar hankali ko nutsuwa a cikinsu. Ta ƙara shi maganar zuciyarta na sake yin rauni. Dama can a raunana take.
Dakiya da haƙuri ya sa take iya sabgoginta kamar ba ta da damuwa. Tun asali mutum ce mai zurfin ciki. Bugu da ƙari, zamanta da Muktar babu wani abin tir da yake mata, don haka ba ta iya faɗar matsala ko kai ƙara, ba ta iya faɗar matsala ko kai ƙara ba. Ya kusan kwashe minti 30 cikin nazari da dogon tunani har ta fara jan abin rufa za ta yi kwanciyarta, tana tsammanin yana kan batunsa. Ya waiwaya cikin sanyin jiki ya dube ta. "Sumayya, ina son ki, kin riga da kin sani. Babu kuma abin da na nema na rasa daga gare ki. Ban ɗauki rashin haihuwarki a wata matsala ba, saboda na riga da na sani cewa bawa bai isa ya tasara kansa kundin ƙaddararsa ba. Tunda kina gani shine buƙatar ki kuma shine kwanciyar hankalinki, na amince." Duk da hakan take buƙata saboda ta san shine samun salamarta daga hannun su Yaya Yohanasu, amma sai da wata 'yar banzar faɗuwar gaba ta ziyarce ta. Ta haɗiye wani abu sannan ta ce, "Shi kenan, amma ya kamata gobe kafin ka dawo gida ka je ka sanar da Yaya Yohanasu amincewarka. So nake ta daina zargi ko jin haushina." Kallon ta yayi ya waiwaya saboda a yadda ta yi magana shi zai nuna maka akwai ragowar zallar ƙuruciya a tattare da ita. Bai son zuwa haka, saboda haka ya kaɗa kai ya ce, "Ba zan je ba, sai dai idan za ki shirya mu je tare." Ido ta ɗan zaro don har ga Allah bata san a haka abin zai kasance da ita ba. Amma sai dabara ta faɗo mata, kasancewar babu wani nisa sosai tsakanin gidansu da gidan Yaya Yohanasu, ba zai wuce ₦30 ba kuɗin mota. "Eh za ni, amma sai dai ka ajiye ni a gida. Idan ka dawo ka zo ka ɗauke ni mu tafi." Bai ce komai ba, ya ture bargon ya shige ciki tare da janyo ta jikinsa. Da sauri ta dube shi. "Abinci fa, ka ci?" Kai ya girgiza mata. "Na ƙoshi. Amma ya Muktar bai shh," ya ce da ita. Sai ta yi shirin tare da komawa ta lafe jikinsa. Ta sani tunda ya ce ba zai ci ɗin ba, ba zai ci ba. Ita kuma bata saba musu da shi ba saboda girman da yake da shi a idonta. Cikin dare ta kasa barci, ita kaɗai bata san kishi ba tunda bata taɓa soyayya ba saboda shekarunta 12 a sanda aka aurar da ita. Ta dai auri Yaya Muktar kuma tana ji a zuciyarta tana son sa. Ba ta so wani abu ya raɓe shi, amma tana jin babu daɗi duk sanda ta tuna zai kawo wata gidan ta zauna tare da su, ya dinga kula ta kamar yadda yake kula ta. Da tunanin ya ƙi ƙare mata sai ta sauko daga saman gadon. Ta saɗaɗa ta fita, ta ɗaura alwala, ta kabbara sallah. Kusan wannan tarbiyyar gidansu ce tun kafin ta yi aure. Mamarsu ta sha gaya musu duk sanda suka kasa barci da kwanciyar banza su yi ta zaman tunani, gwara su yi sallah, za su samu lada kuma daga bisani baccin ya zo. A lokacin dariya Sumayya take ƙyalƙyalewa da shi saboda tsantsar ƙuruciya, takan ce, "Ni kuwa mama me zai hana ni bacci? Bacci fa daɗi ne da shi wallahi mama. Ba ki ga da ƙyar nake iya tashi na yi sallar asuba ba, wataran ma sai kin sanya tsumagiya kin dake ni." Murmushi kawai uwar take yi kana ta ce, "Sumayya kenan, ƙuruciya mai daɗi ko?" Sai ta sake yin dariyar ta ce, "Mama kenan, ni kam babu abin da zai hana ni bacci. Na ga katifa ta mai laushi ga iskar fanka." Washe gari tare suka tashi, shi ya dinga taimaka mata da ayyukan gidan kamar yadda suka saba yi waɗansu lokuta. Suna yi yana tsokanarta saboda ya fuskanci tamkar ba ta da walwala. Hatta sallar jiya a idanunsa ta yi, kasancewar shi ma bai samu isasshen bacci ba. Sai 10 ya fita. Yana gaya mata ta shirya bayan sallar magariba idan ya dawo za su fita. Ƙarfe 6 ta kammala girkinta tsaf, ta tsaftace gidan. Ta haɗa kan yaranta ta zuba musu abinci cikin kwano ɗaya. Sannan ta kwashe na mai gidan ta kai falo ta jera. Sannan ta shiga wanka tana gaya musu saura ta jiyo su suna faɗa. Duk wanda ya faɗa ba ruwanta da shi. Tsaf ta shirya cikin wani Swiss lace mai matsakaicin kuɗi, cikin kayan sallar ta yake. Sanyawarta ɗaya, wannan ne na biyun. Muktar akwai ƙoƙari da zuciyar yi wa iyali. Sosai ya yi mata kyauta, ya sake fidda zallar ya yi mata kyau, ya sake fidda zallar ƙuruciyarta. Tana cikin fesa turare ta jiyo yaran na yi masa sannu da zuwa. Bai shigo yau da babur ɗin nashi ba saboda za su fita.
Ta fito sanda yake raba musu alewa suna karɓa suna godiya. Kana suka yi mata sallama suka fice. Haka ta koya musu. Da ya dawo ko bata faɗa ba za su yi mata sai da safe su tafi. Sai dai idan ta tsaida su. Idanunsa a kanta ya buɗe mata hannayensa ta tako a hankali cikin kunya ta shige ciki. Ya kulle ta gam cikin ƙirjinsa yana faɗin, "Kin yi kyau my Sumi." Siririyar dariya ta saki cike da jin daɗi yadda yake yaba kwalliyarta. Wanka ya shiga ya yi a gurguje saboda karatuwar lokacin sallar magariba. Ya haɗa da alwalarsa ya fice. Bayan ya dawo ya shirya cikin shadda ruwan bula mai turuwa dark blue wanda ya yi shige da lace ɗin jikinta. Dariya ta dinga yi ganin yadda yake waƙar mun yi anko da anko irin ta yara. Gidan Yaya Yohanasu ta ga sun nufa, bugawa ƙirjinta ya dinga yi. Ba ta so ta masa magana ya ga kamar tana ƙin 'yan uwansa, tunda duk tsiya naka naka ne. Sai da ya faka babur ɗinsa ƙofar gidan sannan ya ce da ita, "Idan mun gama da nan gidan mama za mu je ki gaida su." Hakan ne ya ɗan sake sa mata nutsuwa. To kawai ta ce da shi. Yana gaba tana biye da shi kamar wadda za a kama. A tsakar gida suka ci karo da yaron Yaya Yohanasu wanda ba zai wuce shekara 13 ba. Ya gaida Muktar ya amsa yana ce masa, "Je ka ƙofar gida ka kula min da mashin ɗina kafin na fito." To kawu, ya faɗa yana ajiye moɗar hannunsa saman randa ya fice. Suna shiga rumfarta tana ɗaga labulen ɗakin. Au, sai yau ka ga damar zuwa kenan? Shashashan yaro, ana maka gata kana nuƙewa. Ta faɗa tana sakin labulen ta juya zuwa ciki. Bata lura tare suke ba, sai da suka shiga ciki suka zauna sannan ta gaishe ta ta amsa sama-sama. Ganin idonta sam bai hana Yaya Yohanasu yin duk maganganunta ba. Ita dai kam kanta da ta sunkuyar, daga bisani ta miƙe ta ba su guri jin musu na son ɓarkewa tsakanin Muktar da Yaya Yohanasu kan lissafin abin da suke da buƙatar ya ba da. Kama daga kuɗin aure, kuɗin zance, kuɗin kayan lefe har zuwa sadaki. Ya ce za ya ba da kuɗin aure da na sadaki amma shi kam ba zai iya yin wani lefe ba. Kasuwa babu ciniki. Nan ta bar su bata san yadda suka kaya ba. Ya dai fito ya ce ta tashi su tafi. Ko sallama da take wa Yaya Yohanasun bata tanka mata ba har suka wuce. Suna kan hanya babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai har suka ƙarasa gidansu. Ciki ya shiga suka gaisa da maman nata, kasancewar Abba Malam mahaifinsu kamar yadda suke ce masa baya nan. 'Yan ƙannenta duk suna tsakar gida. Muktar ya raba musu biskit kamar yadda ya saba. Ya miƙe zai fice yana cewa zai zaga bayan su gun wani abokinsa, idan ya dawo zai kira ta su wuce. Ta ce tom. Gaisawa sosai suka yi da mamanta. Ta tambayi lafiyarta da ta gidanta, ta amsa mata da komai lafiya. Shiru ne ya biyo baya. Tunanin abin da ya faru ɗazun gidan Yaya Yohanasu ya yi nasarar wabce tunaninta ba tare da ta shirya ba. Haka maman ta tadda ta, ta ajiye kwanon dambun da ta je ta ɗebo mata. Lafiya dai ko Sumayya? Murmushin yaƙe ta yi, ta janyo kwanon dambun tana buɗewa sannan ta ce, "Mama, aure Yaya Muktar zai ƙara." Maganar ta ɗan taɓa maman tsakanin ɗa da mahaifi, tausayi ta dinga ji yana ratsa ta. Babu shakka abu ne mai wuya zama da kishiya a wannan zamanin. Abu ne da har yau ya ƙi daɗi a cikin gidajen aurenmu. Ga yarinyar tata gwanar haƙuri da shegen zurfin ciki, amma duk da haka ta sani ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duk abin da za ta gaya mata a yanzu shi zai zame mata madubin dubawarta. Murmushi maman ta yi sannan ta ce, "Babu komai, ai namiji mijin mace huɗu ne. Allah ne ya halasta masa. Abin da nake son gaya miki kawai shine kada ki soma cewa za ki tada hankalinki ko ki ɗaga hankalin mijinki. Ki zauna da ita tsakani da Allah, ki sauke duk wani haƙƙi nata da ke wuyanki. Sumayya, kada ki sake ki ce za ki cuce ta. Idan kika cuce ta, Sumayya, ni mahaifiyarki ban yafe miki ba." Kai ta gyaɗa. "Insha Allahu mama, zan yi duk abin da kika ce da ikon Allah. Ba zan zama mai saɓawa maganarki ba." A hankali maman ta dinga hilatarta tana kwantar mata da hankalinta har ta kusa cinye dambun baki ɗaya.
Masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa a cikin kashi na gaba. Bisalam.
A madadin Aisha Muhammad da ta gabatar muku da shirin, ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na tace shirin kuma ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV.